A dukufa wajen roƙon Allah, mu tuba daga laifuffukanmu. Idan abin ya gagare mu, zai gagare Allah? Ba sai gagare Allah ba. Ko kuma ku yi ta shiga motocinku ana ta muku jiniya kuna bin hanyoyi. Ku bar talakawanku a je a yi ta kama su.
Za ka je Abuja. To me yasa ka tsaya a wannan wurin?
Yan kidnapping.
Kidnappers a ina suke?
Suna nan ne wajen Rijana.
Wajen Rijana. Tun
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan yadda matsalar tsaro ta kai a Najeriya, ta yadda Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, ɗaya daga cikin wato zakakuran malaman addini mabiya mazhabar Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda ya fice wajen wato nasihohi masu ratsa zuciya tare da fito da abin da yake na gaskiya ne gami da gyaran tarbiyya da gyaran halaye, gami da ƙoƙarin fuskantar da al'umma zuwa ga mafuskanta wacce take lafiyayya, tare da tsoratar da mutane daga faɗawa cikin abin da yake halaka ne. Ya yi wani jawabi game da tsaron Najeriya wanda ya ja hankalina sosai da sosai, kuma ya kamata mu magana a kai. Ƙasar mu, ƙasar Najeriya, ƙasa ce da ta shiga wani hali, halin da ta ko'ina maƙiyanta ke kawo mata farmaki. Ana kashe mutane ba dare ba rana, ana kashe mata, a kashe ƙananan yara, a kashe mazaje. Inda za a tattaro adadin matayen da aka kashe a yanzu a Najeriya, a tara su waje ɗaya, a ce mazaje iya matan nan fa da aka kashe musu mazaje waɗanda zaurawa ne, da misali 'yan mata waɗanda aka bari a matsayin marayu, wata matan tana ƙarama har ta zo ta girma, wata da girmanta aka kashe mahaifinta, a ce mazajen wannan lokacin su aure su, ta yanda wanda ba shi da mata ya auri ainihin mace hurhudu, wanda yake da mata biyu mace ɗaya ya ƙara da ta biyu, mai biyu ya ƙara da ta uku, mai ta uku ya ƙara da ta huɗu, to hakan zai yi wahala sosai a ce an samu gyara. Zai yi wahala matuƙa a ce wai adadin waɗancan mata waɗanda aka kashewa mazaje ya ƙare, saboda dama can population ɗin mata ya linka na maza linkin ba linkin. Yaya kake gani kuma idan aka ce na ƙasa ba su ƙare ba, ga wasu kuma an ƙara tuttuɗo mana ta hanyar zubar da mazajensu, wasu ma kuma wala Allah dama mazajen nasu sun mutu, ‘'ya'yayensu ne suke ɗaukar nauyinsu, aka zo aka kashe waɗannan ‘'ya'yaye ko kuma ‘'yan uwa waɗanda suke kula da rayuwarsu. Adadin waɗannan mataye da aka kashe musu mazaje, ta za a yi su rayu su ciyar da kawunansu? Ire-iren waɗannan mata ba su da madogara sai Allah subhanahu wataala. Me ake so su ci su rayu? Wane mahalli ake so su zauna? Irin su ne fa za ku ga wasu akan tituna suna bara. Idan dare yayi sai su koma ƙarƙashin gada su kwana, in gari ya waye sai su baza ƴaƴayensu su riƙa tare motoci suna bara. Wani tashin hankali ne ya wuce wannan amai da ɗan musulmi haka? Yayin da ake jin tsoron wasunsu ma za su iya faɗawa duniyar karuwanci duk ta dalilin wannan abin, domin ba su da wani gida da za su tattaru zuwa garas, an rusa musu gidaje, an tashe su, an mayar da su 'yan gudun hijira. Abubuwa da yawa dai sun faru. To a irin wannan ƙasar da al'umma take cikin wannan yanayin, sai aka ce an kama wasu 'yan ta'adda waɗanda suke, ko wasu mutane da ake zargin su ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, sai aka ce ba zai yiwu a bayyana sunansu ba. Shin yaushe ne ta'addanci zai ƙare?
Al'umma ce da an yadda a al'ummance, an yadda a al'ummance, an yadda a al'ummance ba za a hukunta mai laifi ba. Haka ne ko? Haka ne. An yadda ba za a hukunta mai laifi ba. Kwanan nan ake cewa an gano adadin waɗansu mutane waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addanci, amma dai ba za a faɗe su ba a bayyane. To ta'addancin za a daina yin sa? In dai an gano waɗanda suke ɗaukan nauyi, to ai an san masu yi, ai an san masu yi. To da aka gano sun kuma an daina yi ne? Ba inda za ka sa kai, ba inda za ka sa kai da sunan bin hanya a cikin aminci. Duk wannan abubuwan da a je a haɗu a gaban Allah, duk za a je a haɗu a gaban Allah.
Duk za a je a haɗu a gaban Allah. Wata mata kyanwa, kyanwa ba mutum ba, kyanwa ta tsare. Kyanwar ba ta samu hanyar da za ta fita ta je ta yi kiwo ba, ita kuma ba ta ajiye mata abun kiwo ba. Kyanwar ta mutu, ba sanda ta ɗauka ta bugi kyanwar ta mutu ba, Ubangiji ya ce a kai matar wuta. Kyanwa, akan kyanwa ta shiga wuta, akan kyanwa. Akwai ran da za a busa ƙaho. Allah ya samu dace. Abin da ke wajibi akan al'umma, wannan ƙalubale, mu tashi mu koma ga Allah, a dukufa wajen roƙon Allah, mu tuba daga laifuffukanmu. Idan abin ya gagare mu, zai gagare Allah? Ba zai gagare Allah ba. Ba zai gagare Allah ba. Ba zai gagare Allah ba. Ko kuma ku yi ta shiga motocinku ana ta muku jiniya kuna bin hanyoyi. Ku bar talakawanku a je a yi ta kama su. Ku yi ta shiga jiniyanku da 'yan sandanku da sojojinku a baku tsaro. Tun kan aje lahira, a nan duniya akwai ran da za ka yi tafiya babu wannan 'yan sanda. Tun kan aje lahira, yadda kowa ke bin hanyar za ka zo kai ma ka bi, babu 'yan sanda ba sojoji. Ai komai mai sauƙi ne a gun Allah. Komai mai sauƙi ne a gun Allah. Wani abinci za ka ci, wani kwanciyar hankali za ka yi, wani jiniya za ka yi a jihar ka an kama mutum 100 da mata? Akwai matan da a hannun 'yan kidnapping suke aihuwa, a hannunsu suke aihuwa. A hannunsu suke aihuwa. A kama yarinya a mata fyaɗe, a ma uwarta fyaɗe. Wata dattijiya da aka kama shekaran jiya, mahaifiya ce ma ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da shi a tana da shuga, tana da hawan jini. Su suka kira suka ce ta yi rauni, wadda yake da shuga da waɗannan cututtuka ga rauni, ta haura shekara 70, amma mutanen nan suna riƙe da ita. Kai da kake riƙe da ita, kai baka da uwa ne? Kai baka da uwa ne? Duka abin da muka dama, kowa zai je sha kayansa. Duk abin da kowa ya dama, shi zai sha kayansa. In dai wannan rayuwar da muke yau har kaga ta yi daɗin da sai ka kashe wani, ko ka yi kidnapping ɗin wani, ko ka yi barazana ma ran wani kafin ka nemi kuɗi, ga ka ga rayuwar. Ga ka ga rayuwar. Ga ka ga rayuwar. Allah ya sa mu dace.
Yana ɗaya daga cikin jinsin waɗannan abubuwa na tashin hankali waɗanda suke faruwa, waɗanda al'umma ke ƙara ɗora zargi akan hukuma, abin da ke faruwa akan titin Abuja zuwa
Village called Rijana along Kaduna Abuja Expressway. We've been here for over 2 hours. That the road has been blocked by bandits. They've been operating in the daylight freely. We've been here. You can see both lane, left and right. You can see fleet of cars. You can see people. Everybody's stranded. And the security agent have not been here. And this operation has been going on for more than an hour now. At the back here, you can see it's a terrible holdup. You can see fleet of trailers. Here you can see vehicles, private, commercial, and even government vehicles parked both left and right. I'm here with some gentleman. I want to interview him. Malam, salamu alaikum. Da Allah malam, ina so in san sunanka.
Sunana Aliyu.
Sunanka Aliyu, daga ina kake?
Zamfara.
Daga Zamfara, ina zaka je?
Za ni je Abuja.
Zaka je Abuja. To me yasa ka tsaya a wannan wurin?
Dan kidnapping.
Kidnappers. A ina suke?
Suna nan ne wajen Rijana.
Wajen Rijana. Tun yaushe kuka tsaye a nan?
Mun kai wajen misalin ƙarfe awa 2.
Kun kai wajen awa 2 kuna zaune a nan?
Kwarai kuwa.
To me zaka ce akan wannan hali da ƙasar nan muka tsinci kanmu a ciki?
To gwamnati ta taimaka ta agaza mana don Allah, ta tallafa da Harkar tsaro.
To, na gode, Malam Amadu. Allah shi ƙara kare mu. You can see I've just spoken with one of the people, and there's a lot of crowd here, and the parks are keep piling, cars are keep piling, vehicles are keep piling everywhere, left and right. You can see women with their children, you can see travelers, herders everywhere. I'm here in the mix of some other crowds. I want to speak to somebody. Salamu alaikum, malam. Da Allah malam, menene sunanka?
Sunana Sahabi.
Sunanka Sahabi. Yanzu daga ina kake?
Daga Rijana.
Daga Rijana, a nan garin kake?
Mm-mm.
Eh, daga ina ka fito yanzu?
Na fito daga Rijana, zan je Abuja.
Ka fito daga Rijana zaka je Abuja.
Zan je Eh.
To me na ga mutane an yi cincirindo da motoci ba iyaka an tsaya a nan wurin?
Wallahi barayi suka tara hanya.
Barayi ne suka tara hanya. Tun yaushe aka tara hanyar nan?
To, misalin dai yanzu dai zai kai awa 1 kenan tara hanya.
Ya kai wajen awa 1 ana wannan operation din.
Ana wannan operation.
Kuma babu wani labarin jami'an tsaro ko wani abu?
Sun ma gan mu sun gudu.
Sun gan ku, jami'an tsaron sun gudu?
Sun bar mu.
Sun bar ku. To, Allah shi kiyaye. Na ga amma to hanyar duka guda biyu, da na dawowa da na tafiya, duk kowa ya tsaya.
Duk sun tare.
Eh, dole ko?
Sun gudu.
To yanzu ya za a yi wannan matsalan a samu mafita? Za a ci gaba da zama nan ne ko ya za a yi yanzu?
To, nan muna da ai Allah ya kawo mana ma'aikata.
To, na gode, Allah shi ƙara kare mu. You can see the fleet of vehicles coming in. You can see them, everybody is parking. I myself have left Kaduna since the early hours of today, but unfortunately I'm still cooped up here.
Babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja tana neman gagarar kundila. Abin da ɗaure kai a ce hanyar da ke ƙasa da kilomita 200 wadda ke haɗa galibin jihohin arewa maso yammacin Najeriya zuwa fadar gwamnatin ƙasar a ce ta zama shiga da alwalarka. Da ƙurar ta lafa na 'yan kwanaki sai ka ji abin tashin hankali, wai baƙon da aka raka ya dawo. Lamarin da ya faru a ƙarshen mako da aka kashe wani ɗan siyasa aka kuma kwashe wasu tarin mutane waɗanda har yanzu ba a san adadinsu ba ya sake fito da matsalar tsaron da wannan hanyar ke fuskanta. A yanzu hanyar ta zama tamkar tarkon mutuwa. Amma a shekarun baya, a lokacin da ake gyaran filin jirgin sama na Abuja, a wannan hanyar ko kiyashi ba a taɓa kashewa ba. Watakil saboda masu ido da kwalli suna bin hanyar. Amma da aka kammala gyaran sai ungulu ta koma gidanta na tsamiya, wato 'yan bindiga suka koma cin karensu babu babbaka a wannan hanyar. Wai ina sojoji mata da aka girke a wannan hanyar? Ina motocin sintiri? Garuruwa uku ne kacal suka gagari wannan hanyar: Katari, Rijana, sai kuma Jere. An sace sarki, an sace soja, an sace ɗan sanda, an sace ɗan siyasa, an sace amarya. Sannan shi ma talaka sam bai tsira ba a wannan hanyar. Shin ina mafita ga matafiya waɗanda ke bin wannan hanyar a koda yaushe, tunda jirgin ƙasa ba zai kwashe kowa da kowa ba? Ko dai 'yan ƙato da gora ake buƙata a wannan hanyar?
To kaga wannan a fili dalili ne da yake tabbatar da cewa tsaro a Najeriya ya yi kaɗan, kuma gwamnati ta yi sakaci sosai wajen ɗaukar mataki. Wane dalilai ne yasa hukumomin Najeriya suke sakwa-sakwa da lamarin tsaro? Kullum ake ta hira akan za a samar da tsaro, za a yi kaza, za a yi kaza. Wane dalilai ne yasa har yanzu abin bai kai yadda ya kamata ya kai ba? Shin lokaci bai yi ba da gwamnatin Najeriya za ta iya yin dukkan wani abu wanda zai iya kawo gyara a Najeriya? Akwai waɗanda suke ganin cewa fa duk wani abu da za a yi a Najeriya ba zai kawo tsaro ba matuƙar ba yalwa aka saka al'umma ba. Domin kuwa duk waɗannan abubuwa da suke faruwa suna da alaƙa da halin matsi da aka jefa 'yan ƙasa. Talauci, yunwa, ƙishirwa, babu abin da ba su haifarwa. Sannan rashin ko in kula akan waɗanda aka zalunta. Mutanen da ake zalunta a je su je su kai ƙorafi, amma hukuma ba za ta bi sawu ba. Musamman idan wanda ya zalunce sun wani memba ne a hukuma, ko dai wani ma'aikaci ne na ɗamara, ko wani ɗan siyasa ne, ko kuma wani ne da yake da ɗaurin gindi, yake da hanya. To idan irin waɗannan abubuwan idan suna faruwa, to fa ɗaukar fansa za ta yi yawa. Laifukan ɗaukar fansa za su bazu, kuma matuƙar mutane za su ci gaba da yin ɗaukar doka a hannu ko ɗaukar matakin ɗaukar fansa, to fa ayyukan ta'addanci za su rinƙa linkuwa, ɓanna za ta ƙara yawaita.